أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda shine yammacin 25 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1447, wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan miladi, ga watan wato uku miladiya shekara 2026. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, har yanzu muna cikin Suratu Hudin. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 36, yau za mu tashi farkon aya ta 37. Muna nan cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu. Mun zo inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin cewa an yi wahayi ga Annabi Nuhu cewa kankat komai ya ƙare, al'ummarsa abadan ba za su ƙara yin imani ba face waɗanda suka yi imani a baya ɗin.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah zai aikata wani abu da su, amma kai Nuhu, kar ka kuskura kai bakin ciki don gare da abin da Allah zai yi da mutanenka. Kawai abin da muke umartaka, ka ƙera jirgin ruwa da kulawarmu da kuma umarninmu. Domin kwana daidai inda aka umarci Annabi Nuhu ya shuka bishiyar katako, wato tumba kenan, wacce muka fi sani da tumba. Ya shuka tsawon shekara 40 yana kulawa da wannan gadina nasa na timba katakwaye, ana mata bayi, ana kula da ita. Suna masa izgili cewa tun farko da ma noman katakon ka kama da ka hutar da mu, ka zo kawai kana ƙaryar cewa Allah ne ya turo ka, ashe rashin aikin yi ne. Yanzu da ka samu abin yi, a yanzu ka bar mu mun huta. Tun da dama daga ran da Allah ya ce da shi ba za su ƙara yin imani ba har abada, iya wanda suka yi imani ɗin nan su kaɗai ne. To daga yana kuma Nuhu sai ya rufe wa'azi, sai koma shukar itatuwan katako, domin Allah ya bashi umarni za a ƙera jirgin ruwa. To gashi nan za mu tashi Annabi Nuhu inda ya dasa wannan itatuwa tsawon shekara 40, sun girma, an yanke su, an gyara su, an gaba shiryawa tsaf, za a fara ƙera wannan akwatu na jirgin ruwa. Sai Allah ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسكروا منا فإنا نسكر منكم كما تسكرون. Allah subhanahu wa ta'ala, dama tun ayar mu ta ƙarshen zaman mu na jiya mun ji inda ya bawa Annabi Nuhu umarnin cewa ka ƙera jirgin ruwa da kulawar mu da kuma umarnin mu. Annabi Nuhu aka nuna masa hanyar da zai yi ya ƙera wannan jirgin ruwa. Farko samo katakwayen, shi ne aka koyar da shi yadda zai shuka itacen da zai bashi katako. Ya rene shi tsawon shekara 40, gashi nan ya girbe itatuwan, ya zo ya gyara su, abin da ya saura fara kera jirgin ruwa. Wa yasna'ul fulk, gashi nan yana kera wato wannan akwatu, suna kiransa akwatu, wato jirgi na ruwa. Ita wannan safina ita ce abin da Allah ya umarci Annabi Nuhu ya kera ta. To ga Annabi Nuhu nan yana kerawa da wannan itatuwan na katako. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Kamar yadda suke bar izgili lokacin da yake gyara itatuwan da ya shuka, to da ya zo kuma ya gyaggyara su, yana ƙoƙarin kera abin da Allah ya umarce shi ya kera da cewa wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Sai kuma kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, wannan manya-manyan mutanen daga cikin jama'arsa Duk lokacin da suka wuce ta ainihin inda Annabi Nuhu yake kera wannan jirgi, sai su ringa masa izgili. Kuma bayan ka gama noman itatuwan, wani akwati akwati ka zo kana kerawa kuma yanzu sana'a kafinta ka koma. Tun farko da wannan harka ka kama, ai da mun huta. Ka noma itatuwa, in sun girma ka zo ka kera akwatuna ka sayar, ai da ka samu abin yi, da mun huta. Sakiru minhu, suna masa izgili, istihza'i cikin zantukansu. Qala in taskaru minna, idan suka masa izgili, suka masa ainihin abubuwa na tozarci, shi ma sai ya ce, qala in taskaru minna, idan kun kasance kuna izgili da mu dangane da abin da nake kerawa ni da wannan mumine masu imani nawa, masu imani na tare da ni, fa inna naskaru minkum kama taskarun, da sannu mu ma za mu rama dariyan da kuka yi mana kamar yadda yau kuke mana dariya. Akwai ranar ƙin dillanci kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Annabi Nuhu ya ƙera jirginsa, an ce tsawon jirgin a kwance shine zira'i 600, faɗinsa zira'i 300, a ɗayar wayan kuma faɗinsa zira'i 50, tsawonsa zira'i 150. Duka wannan malaman tarihi sun tabbatar da wannan. To tsawonsa kuma daga ƙasa zuwa sama tsawon zira'i 70 ne shi jirgin. Ya zama dukkan wani abu mai tsawo a duniya, to wannan jirgi ya kere shi a tsayi. Sannan kuma jirgin hawa uku ne da shi. Akwai hawa na ɗaya, akwai hawa na tsakiya, akwai kuma hawa na sama. Sai Annabi ne ce, fasawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi.
فسوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
فسوف تعلمون من ياته عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه. Da sannu za ku yi sani, wato duk wanda azaba ta zo masa, irin azaba da za ta wulakantar da shi, ta kunyatar da shi, ta riske shi, to da sannu za ku yi sani da irin wannan aiki da kuke aikatawa. Duk wanda azaba ta kunyatarwa, irin azaba mai kunyatarwa ta riski mutum, to da sannu zai sani, zai san waye ne Allah da nake kiran ku, ku zo ku bauta ba shi kadai. Wa yahillu alaihi azabun muqim. Ranar da azabar nan ta wulakanci ta sauka ga mutum, to a ranar shine ita ce ranar saukar, wato ita ce ranar da azabun muqim, azaba wacce take da'ima, azaba ta har abada take sauka akan mutum. Wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba da ba ta da ƙarshe ta zo ta tabbata ga mutane waɗanda suka ƙi bin saƙon Annabi Nuhu. Kuma sannan ana wulaƙanta mutum, ana wulaƙanta shi, ana masa azaba. Ga azaba, ga tozarci, ga azaba kuma ga ƙasƙanci. Na'am.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن. Shi Ubangiji a bisa al'adarsa, duk lokacin da ya aiko annabawa su yi wa'azi ga wata al'umma, idan al'ummar ta ƙi karɓar wannan wa'azi ɗin, alƙawarin Ubangiji shine a halakar da wannan al'umma ɗin. Daga cikin sunnar Allah, idan zai halakar kuma akwai wata ishara wacce su annabawan ake masu nuni da ita cewa lokacin halakarwar yayi. Sannan su ba waɗanda za a halakar, akwai wata ishara da ake masu cewa lokacin halakar su ya zo, kamar yadda muka karanta ga mutanen Annabi Yunus ko? Su da suka gani sai suka tuba. To saboda haka Sai Allah yake gaya wa Annabi Nuhu, dama idan lokacin halakar wasu yayi, bayan ka gama kera wannan jirgin ruwa ya zauna tsaf, mai hawa uku da cikakken tsawo da faɗi da kuma tsawo a sama na wato na ɗuli. Ya ce to da kaga alamar ruwa ya fara ɓullowa ta ƙarƙashin tandar suyar waina, to lokacin wato halakar da su yayi. To ana nan ana jira, Annabi Nuhu shi ya san alƙawarin da ke tsakaninsa da ubangijinsa. Can sai ga ruwa ya fara bulbulowa a gindin tandar da ake wato soya waina. Wannan ruwa ya bullo ne a cikin ƙasar Iraki, a garin Baghdad a yanzu kenan, a nan wato ko kuma a Kufa a yankin Baghdad. A nan wannan ruwa ɗin ya fara bulbulowa, ruwan da aka halakar da mutanen Annabi Nuhu. Shikenan Allah subhanahu wataala ya ce suna nan a wannan lokacin cikin zaman su na kafirci, shi kuma Annabi Nuhu ya nan cikin zaman sa da wato annabi, da shi da mu'minan da suke tare da shi sun gama kera jirgin ruwa tsaf. Hatta idza jaa amruna, har dai zuwa lokacin da al'amarin mu ya zo, shine lokacin da saƙon azabar Ubangiji ya zo. Wa farat tanuru, wannan tandar waina din sai ta fara zubar da ruwa. Ce daga lokacin da wannan tanda ta fara zubar da ruwa, sai muka ba wa Annabi Nuhu umarni cewa qul lahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn. Sai muka ce da shi cewa ka ɗauki kowane irin jinsi na dabobi, zawjayn ithnayn, mace da namiji, cikin namun daji. Shikenan Allah sai ba wa dukkan wani idan ruwa umarni. Fa batana abwaaba samai bima'in munhamir wa farjalna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahi wa dusir tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir wa laqad taraknaha aya fa hal min mudakkir. Sai aka ba wa ƙofofin ruwa na ƙasa umarni cewa kowane idan ruwa ya buɗe. Aka ba wa idan ruwa na sama umarni cewa kowane idan ruwa na sama ya saki ruwa kawai. Kowane idan ruwa ya saki ruwa, amma asalin ɓuɓɓugowan daga gindin tandar tuyar wainan nan abin ya fara. Shikenan Annabi Nuhu umarnin da aka bashi ya zo bakin ƙofar jirgi, kowane jinsin dabbobi, don kar jinsin ya ƙare, don za a halakar da komai da komai ne, sai iya mumine da Annabi Nuhu da kuma dabbobin da suka tsira. Namun daji irin su kura, zaki, giwa. In an ce namun daji, wato a dunkule hayawanatu dajina. To kowane dabba Annabi Nuhu sai ya ɗauki mace da namiji ƙwaya ɗaya. Idan ya zo tsaya bakin ƙofa, idan ya miƙa hannunsa na dama sai namiji ya kama, in ya miƙa hannunsa na hagu sai mace ta kama, sai ya ja cikin jirgin. In an ɗauki giwa shikenan mace da namiji sun isa. In an ɗauki zaki, mace da namiji ya isa. In an ɗauki kura, mace, dukkan nau'in dabbobin dajin nan mace da namiji, mace da namiji a gidan ƙasa. A gidan sama kuma, na tsakiya kenan, na saman gidan ƙasa, sai zama a nan Annabi Nuhu yake ciki da muminai da kuma ainihin dabobinmu na gida irin su akuya, rago, tinkiya, saniya da sauransu. To su kuma irin wannan, bayan an ɗauki nau'i jinsi bibbiyu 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 ɗin, sai aka ɗauki safiya aka ƙara, saboda idan an tsaya da su za a ringa yankawa ana amfanuwa.
Allahu.
Su dabbobin da ake ci a saman wannan wato wannan gida na sama kamar keji. Shikenan ga ruwa ya fara bullowa, muminai sun shiga cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu, jagoran muminai na duniya a wannan lokaci. Wa farat tanuru qul laha min fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka. Allah ya ce tare da iyalanka, tare da iyalanka. Annabi Nuhu yana da iyali mace ɗaya mumina, sannan kuma yana da ɗaya mace wato kafira. Ita ce waccan wacce Allah ya ta daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Mun gane ko? Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakilin. To sannan yana da ƴaƴaye guda huɗu. Daga cikin huɗu, ɗaya Kan'an, ya ɓoye kafircinsa, uban bai san yana da aƙidar kafirci ba. Amma guda uku su suna da ingantaccen tauhidi na imani.
Su ne a halaka da wannan mata ƙwaya ɗaya da wannan ƴaƴaye guda biyu, shine da Samu da Hamu da ainihin ɗayan wannan shine Yafus ne ko namanta sunansa guda ɗaya. To shi Sam, kamar yadda malaman tarihi suka bayyana, shine wanda ya haifi baka, wato fararen fata, Larabawa kenan. Shi kuma Ham shine wanda ya haifi baƙaƙen fata. Shi kuma wancan shine jinsin Ya'juj wa Majuj suka fita a jikinsa. To sai ya ɗauki waɗannan iyalai nasa da matarsa ɗaya da 'ya'yansa guda uku da dabobin gida a hawa na tsakiya. A hawa na sama aka sa kuma jinsin tsuntsaye. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba waɗanda suka yi imani tare da Annabi sai dai mutane 'yan kaɗan. An ce da matar tasa da 'ya'yan da muminan duka adadinsu bai gaza da mutum 80 ba.
Allahu akbar.
Wanda aka yi tsawon kira na shekara 950, wato 950, dubu ba hamsin. Amma da 'ya'yan nasa ukun nan da matar tasa da shi da sauran muminai ba su wuce mutum 80 ba. Ga Annabi Nuhu nan a cikin jirgin ruwa da muminai, ga kuma saki ruwa. To ga Annabi Nuhu ya hau jirgi, me zai faru?
وقال اركبوا فيها.
Tunda da Hausawa muke ga sai daga faɗin sunan namijin kawai.
Gaskiya ne.
Ku hau cikin wannan jirgi naku, irkabu fiha, ku hau wannan jirgin naku, bismillahi, da sunan Allah. Duk wanda zai hau da dabbobin da mutanen, da ya zo hawa sai ce bismillah. Idan aka gama shiga, ruwa ya cika duniya ba masu katsinke, tun daga gabacin duniya zuwa yammaci, kudanci zuwa arewaci, babu masu katsinke, sai da ruwa ya shafe duk abin da ya fi wani abu tsawo a duniya, ruwa ya shafe shi. Abin da ya fi komai tsawo a duniya, to ruwa ya mai da shi ƙasan ƙasan ƙasa, sai dai iya jirgin Annabi Nuhu, sai kuma tarin kumfan kogi. Kumfan kogi ne yake ta yunƙuri, kowa ya san yadda teku yake. Teku ta cika, ga kumfa yana ta kaɗawa. Irkabu fiya bismillahi mujraha wa marsaha. Ku hau wannan jirgin da sunan Allah cikin gudanawarta da tsayawarta. A duk lokacin da Annabi Nuhu yake so ta tafi, sai ce bismillah, to jirgin kuma sai ya tafi, mujraha kenan. Idan an so ta tsaya, sai ce bismillah, sai ta tsaya, wa mursaha kenan. Stiyarin da giyar da birkin duka bismillah ne. Da ya ce bismillah da niyyar tafiya, kawai sai ta fara tafiya. Haka Nuhu ya ta kewaye duniya, ya ta kewaye duniya, ya ta kewaye duniya, sai da aka yi tsawon wata 6 ana kewaye duniya akan ruwa. Ranar da ruwan ya fara bulbulowa shine ranar 10 ga watan Rajab. Ranar 10 ga watan Rajab ruwan ya fara bulbulowa. Annabi Nuhu ba su sauka akan wannan jirgin ba sai ranar 10 ga watan Al-Muharram, tsawon wata 6 daidai ranar Ashura. Sannan Allah kuma ya sauke wannan jirgin. Haka suka yi ta kewayawa. Wata mu'ujiza da kuma wani karamci na Ubangiji, tsawon wata 6n nan abincin da aka shiga da shi cikin jirgin ɗan kaɗan ne, amma shi aka ci, shi aka rayu tsawon wata 6. Dabobin nan kuma su ba a ma hau da abincinsu ba, Allahn da ya umarnin a ɗauke su shi ya ciyar da su, ya shayar da su da ƙudurarsa, kamar yadda ya ciyar da muminai da ɗan abinci kaɗan tsawon wata 6. Mujraha wa marsa inna rabbi laghafurur rahim. Lalle Ubangiji na wallahi mai yawan gafara ne ko mai jin kai ne. Na'am.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. وهي ita wannan jirgi din, tajri bihim, tana gudana tare da su, wato Annabi Nuhu da iyalansa da muminai mabiyansa da kuma dabobinsa, fi maujin, a cikin wato kumfa, irin kumfan tekun nan. Ruwa ya shafe duniya, sai kuma tudun kumfa. Ko yanzu ka je bakin teku, idan ya kada ya kada, za ga kumfa ya miƙe kamar duwatsu. To haka wannan jirgin take ta kewayawa a cikin wannan teku, ba komai sai tarin ainihin kumfa, tsibi-tsibi ga sunan kaljibal, kamar duwatsu a cikin wannan ruwa ɗin. Na'am.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Ana cikin wannan hali, Annabi Nuhu alaihi salam sai ya hango cikin ƴaƴan nan nasa guda huɗu, sai ya hango ɗaya shine Kan'an. Shi bai shiga ba, yana cikin wani hali na linkaya da halin azaba, yana dab da ya halaka. Sai ce ya bunayyi, ya kai ƙaramin ɗana, taho mana, irkab ma'ana, zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance daga cikin kafirai wanda aka halakar da su, taho ka shiga jirgin nan. Da yake ya ɓoye kafircinsa, uban bai san shi ɗan kafiri ba ne ba, sai yake kiransa cikin muminai saboda ya ɓoye kafircinsa. Irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, sai ya ce da me?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Rashin sani.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Da ya ce ya bunayyi, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, irkab ma'ana, zo ka hau jirgin nan tare da mu. Sai ce a sa'awi ila jabalin ya asibni min alma. Da yake ba shi da rabo, a ni zan fake jikin dutsen nan, ga dutse can na hango, ba sai na shiga jirgin ka ba, saboda ɗan kafircin da yake cikinsa, zan fake akan dutsen nan, shi zai bani kariya da wannan ruwan kawai. Da na je na hau wannan dutsen shikenan, zan tafi kan dutse in hau, zai bani kariya daga wannan ainihin ruwa din. Sai uban cikin soyayya da tausayi ya ce la asima al-yawma min amrillah illa man rahim. Ya kai ɗana, a yau fa babu wani mai ba da kariya daga lamarin Ubangiji sai dai wanda shi Allah ɗin ya masa rahama da kansa. Ka taho, iyanan ne kawai wanda yake tare da mu a cikin jirgin nan, shi kaɗai Allah ya kaddara wa rahama. Ka taho, babu wata tsira, babu mafaka daga al'amarin Ubangiji. Suna cikin wannan tattaunawa, wahala bainahum al-mawj, wannan tarin kumfan da ɗan ya hango a matsayin dutse, da ya je ya yi tsalle zai hau akan ya dire akai, sai shi kawai sai ya riɗe a cikin ruwa kuma. Wannan almawj, kumfan, hala bainahuma, sai ya sha makanci tsakanin ɗan da uban. Shi ɗan ya noce, uban kuma yana cikin, wato mahaifin yana cikin jirgin ruwa tare da muminai. Na'am.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. A daidai wannan lokaci, bayan sun yi tafiyar wata 6 akan ruwa, suna kewayawa tun daga ranar 10 ga watan Rajab, sai da aka shigo wato 10 ga watan Almuharram, wannan jirgi tana kewaye duniya, tana ta kewaye duniya, sai da ta zo saitin Ka'aba, inda Ka'aba take yanzu.
Na'am.
Wanda dama kuma can nan ne asalin Ka'aba, amma bayan an yi dufa na ai ta shafe ko, amma dai asalin foundation din yana nan. Sai da jirgin ta zo saitin Ka'aba, sai ta yi tsawafi so bakwai, ta kewaye ɗakin so bakwai. Bayan ta kewaye wani ɗaki so bakwai, shikenan Allah subhanahu wa ta'ala sai ce wakila ya ardullahi ma'aki. Allah shi ne ya ba da umarnin, Ga ita ƙasa da sama, amma sai aka gina fi'ilin bayar da aikin, ba da umarnin, sai aka gina shi fi'ilul majhuli. Ba ce qala Allahu ya ardu bla'i ma'aki ba, sai ce wakila, sai aka ce wa ƙasa ibla'i ma'ak, ki tsotse ruwan da kika saki. Aka ba ta wannan umarnin, wato umarni daga Allah. Ya ke ƙasa, ya ard ibla'i ma'ak, duk ruwan da kika san ya shigo a cikin, ya fito daga ke, to ki haɗiye kayanki. Ruwa ne ya haɗu da na sama da na ƙasa, amma ita ƙasa ta san iya adadin ruwan da ta saki, sama ta san iya adadin ruwan da ta saki. Iko sai Allah. Ɗan adam ne kaɗai ya rena Allah malam, amma dukkan halittu idan Allah ba su umarni ba sa musawa. Nan take bayan wannan jirgi ya gama kewaye ɗakin Allah su bakwai, sai Allah ya ce ya ardu ibla'i ma'aki, ya ke ƙasa, ki haɗe dukkan iya adadin ƙwayar ruwan da kika san ya fito daga cikinki. Wa ya sama'u aqli'i, ya ke sama, ki kame daga zub da ruwan. Tsawon wata shidan nan ƙasa ba bata daina ɓaɓɓago da ruwa ba, sama bata daina zubar da ruwa ba.
La ilaha illallah.
Duk wani idan ruwa da yake sama a lokacin yana sakin ruwa da umarnin Ubangiji.
Allahu akbar.
Duk wani idan ruwa da yake ƙasa yana sakin ruwa da umarnin Ubangiji. Tsawon wata 6 ba wani idan ruwa da ya tsaya, sai ran da Allah ya ba da umarnin nan ya ce ya ardu ibla'i ma'aki, shike da sai ƙasa kuma ta koma tana shanye ruwanta, tana shanye ruwanta, tana shanye ruwanta. Ita kuma sama iqla'i, ki kame, ki kame daga saukar da ruwa. Sai da zama ƙasa ta kirge iya adadin ruwan da ya fito daga cikinta duka, ta shanye kayanta. Ita kuma sama ɗigo ɗaya bai ƙara fitowa ba, bai ƙara ɗigowa ba. Sai ya zama ruwa yana yana tsotsewa, yana tsotsewa. Kaga tunda duniya ta cika ruwa kala biyu ne, ɗaya na sama, ɗaya na ƙasa. Da ƙasa ta shanye iya nata, ita kuma sama ai ba za a ce ruwan sama, ba a ce mata ruwan ƙasa koma sama ba. Da Allah ya bashi wannan umarnin, shi ba tashi zai iya koma. To amma akwai wata hikima ta Ubangiji, saboda akwai dabbobin da Allah ya halitta ya kaddara rayuwarsu a cikin ruwa, sai zama ruwan da sama ta zubar ba a ce ruwan ya tashi ya koma ba, sai aka bar shi a ƙasa. Idan kuma ƙasa ta shanye nata, sai ya zama iya inda ƙasa ta shanye ta matsa, sai zama muku ba a wannan ɗan tsibirin a nan muke rayuwa.
Allahu akbar.
Inda kuma ruwan sama ya sauka, sai ya zama shine tekun da ya kewaye duniya. Shine tekun da ya kewaye duniya, wanda yana ɗaukar 75% a cikin kashin duniya. Idan ka kasa duniya kashi 100, kashi 75 ruwa ne, kashi 25 ne aka bar mana muke rayuwa. To shine da ruwa ƙasa ta shanye nata ruwan, ruwan sama da ya saura sai zama duka ya faɗa cikin kwarurruka. Duk inda kwari yake sai ruwa ya tafi, duk inda kwari yake sai ruwa ya tafi, sai aka bar mana tsibirai tsibirai. Shine aka samu wannan ƙasashen na duniya, ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza. Har Bature ya zo mamaye, ya ɗauka shi ne mai duniya, ya yanka inda ya yanka, ya sa kowace ƙasa suna, wannan ƙasa kaza, wannan ƙasa kaza, wannan yankin Afirka, wannan Asia, wannan America North, wannan South, wannan ina ne European, wannan Africa. Aka zo aka daddatsa mu, Afirka ta yamma, Afirka ta kudu, Afirka ta arewa, Afirka ta tsakiya, aka daddatsa mu. Ya ɗauka duniyar tasa ce. To iya ɗan tsibirin da ruwan ƙasa ya barwa ruwan sama ne, wato iya inda ruwan ƙasa ya tsotse ya barwa saba sauran gurin ta cika, sai aka bar mana iya ɗan tsibirin muke rayuwa. Wa ghidal ma, ruwa ya kame ya tsaya. Wa qudiya lamru, Allah ya gudanar da, ya hukuntar da al'amarinsa. Wastawat alal judi, sai wannan jirgi ta je ta daidaita akan wani dutse da ake ce da shi Judi, sai ta daidaita a wajen. Da ta daidaita a wajen, an samu kusan tsawon wata 3 ba a fito ba, saboda a ƙasan akwai ruwa, wato lema. Ko yanzu ka zub da ruwa ai akwai taɓo da ruwa da sauransu. Ana jiran duniya ta tsane ya zama kuma ya dawo tsandauri irin yadda za mu iya rayuwa. Sai za ka ɗauki wata 3 Annabi Nuhu da sauran jama'a suna cikin wannan jirgin ruwa. Malaman tarihi wasu suka ce kuma wata ɗaya ana cikin wannan jirgin ruwa ba a fito bayan tsayawar shi wannan jirgi. To shine da ake so a gane cewa ruwa ya tsaya, sai aka tura tsuntsaye su je su dubo ya yanayin ƙasa. Sai aka fara aiken wato tsuntsun hankaka ya je ya gano ya ƙasa ta bushe. To munafiki da ya fita bai dawo ba. Da ya tafi hankaka bai dawo ba. Sai annabi ya ƙirga shi cikin fasikan dabbobi, yana cikin tsuntsaye fasikai wanda annabi ya ambace su. Su bakwai ne ko su biyar ne? Na manta da su huɗu ko su huɗu ne ko su uku ne? Ya dai ambaci hankaka da bera da kare mai cizo, mahaukacin kare, wanda ya ce an gansu a kashe su, ya ce fasikan dabbobi ne, ya ambace su a hadisinsa. To daga nan sai aka tura kurciya, sai dai ta samu labari cewa wurin za a iya sauka. To shi kenan sai dabbobin nan da aka ɗauka, wanda da rayuwarsu a jeji, suka tafi jeji, suka je suka ci gaba da haihuwa, wanda kuma rayuwarsu tare da mutane ne suka zauna a gari suka ci gaba da rayuwa. Kowane dabba an ɗauki jinsi biyu, dabbobin ni'ima wanda ake iya ce su an sa ɗoriya, domin wannan ɗoriya ita za a yanka a yi amfani bayan an sauka. Sai zama an ware jinsin mace da namiji wanda aka sa gyara, sai kuma su aka yanka aka ci gaba da wato amfanuwa. Wa qila bu'dan lil qaumi zalimin, sai aka ce azaba ta tabbata ga mutane waɗanda suke azzalimai. Allah ya tsine masu albarka, ya zama an shafe su daga annabi Nuhu sai wannan muminai, sai ‘ya'yansa guda uku da matan ‘ya'yansa da matarsa guda ɗaya, su kaɗai suka tsira. Ga jirgi ya sauka kuma annabi Nuhu ya taka doron ƙasa. To sai kuma ya ce mai?
ونادى نوح ربه، ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Wallahi jama'a, duk wanda ya san yana da sauran iyaye a duniya, ya yi ƙoƙari ya rabu da iyayensa lafiya. Soyayyar da Allah ya sa tsakanin ɗa da uba ko ɗa da uwa, Allah ne kaɗai ya santa wallahi. Annabi Nuhu, bayan Allah ya masa dukkan wannan ni'ima, ya tsayartar da shi, waɗanda suka shekara 50,000 suna cutar da shi, suna musguna masa, an halakar da su, an ba shi duniyar, an ‘yanta shi, ya dawo cikin farin ciki. Amma yana taka doron ƙasa sai fara tambaya, ina ɗana? Bayan ‘ya'yan nan huɗu ne, ga uku ras ya gani, ɗaya ne bai gani ba, ɗaya ne bai gani ba. Dalili kuma ɗan ya munafurce shi, ya ɓoye kafircinsa, ba shi da masani cewa wannan ɗayan kafiri ne. Dan da yana da masaniya a matsayinsa na kafiri, ba zai tambayi Allah cewa ina ɗana ba. Saboda su annabawa, zamanka da su lafiya ka bi Allah, alaƙarka da su bin Allah, yanke alaƙarka da su shine yanke alaƙarka da Ubangiji. Yana taka ƙasa, wana dai Nuhun rabbahu, sai daga hannu ya ce ya rabbi. Annabi Nuhu ya kira ubangijinsa. Wana dai Nuhun rabbahu qala rabbi inna bani min ahli. Yace Allah, a can baya kuma ka ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man amana, zan tsira ni da iyalaina da wanda suka yi imani, sai dai waɗanda wato narkon azabarka ko alkawarin azabarka ya tabbata a kansu. To ina ɗana? Yana cikin iyalaina. Ka ce kuma iyalaina, ya Allah, ban ga ɗana ba. Wana dai Nuhun rabu qala inna bani min ahli, ai ɗana yana cikin iyalaina. Wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimin, kuma ni na sani Allah, alƙawarinka gaskiya ne.
Allah.
Saboda kai ne mafi wato adalcin hukunci fiye da wato akan dukkan wani mai hukunci. Kai ne mafi kyautatuwar hukunci akan dukkan wani mai hukunci. Allah, ina ɗana?
Kuma ka ce za ka tsiratar da ni, ni da ɗana, ni da iyalaina. Kuma sanan a sanin da na yi maka, ya Allah, kai mai cika alƙawari ne. Kai, in ka isa, ka isa. Yanzu malam, in ba wanda Allah ya bawa isa ba, wa zai ringa wato yi wa gaya wa Allah wannan magana din misali? Eh, ai magana da nauyi. In ka duba, ai wani mai girma ne wanda aka bashi wata dama, kamar yana bujiro da hujjoji ne ai. Allah, ina ɗana? Ka ce za ka tsirtar da iyalaina, ɗana kuma yana cikin iyalaina. Kuma Allah, kai a sanin da na maka, na san kai mai adalci ne, kuma na san kai ne mafi kyautatuwar hukunci akan dukkan wasu masu hukunci. Allah, ina ɗana? Na'am.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Allahu akbar. Allah sai ya ce da shi, قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Sai Allah ya bashi amsa, ya ce, ya Nuhu, innahu laysa min ahlik. Ya ce ai shi baya cikin iyalanka. Eh, ka dai haife shi, amma ba ahalinka ba ne ba. Isa malamanmu suke gaya mana, suka ce ɗan da ka haifa a matsayinka na jagora a addinance, idan bai gaje ka ba, to ba shine ɗanka na sirri, magajin sirrinka ba. Wanda ka koyar ya gaji sirrinka shine ɗanka. Sai ake cewa uba na ruhi da kuma uba na tsatso, ko ɗa na ruhi da kuma ɗa na tsatso. Wanda ka tarbiyyantar in ya gaje ka, in ɗanka ya ƙi gadon ka, wancan shine ɗanka. Kamar da Allah ya ce da shi, innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalanka, saboda bai bi tafarkinka ba. Allah ka shirya mana zuri'ar mu.
Amin.
Saboda me? Innahu amalun ghairu salihin. Sani cewa yana shi wannan Kan'an, innahu ay lahu amalun ghairu salih, yana tare da wani aiki wanda ba aiki na ƙwarai ba, wato mushriki ne shi, mushriki ne. Kai aikin ka amalun salih, shi kuma amaluhu ghairu salih.
La ilaha illallah.
Aikin ka na ƙwarai ne, aiki ne na masu nagarta, masu bin Allah. Shi kuma aikinsa aiki ne na banza, na mutanen da suke kin Allah. Don haka kai da shi babu alaka, ba alaka. Sai kuma Ubangiji yake wa Nuhu kashedi cikin rarrashi, yadda annabawa suke magana da Ubangiji. In suna magana da Allah, suna yi cikin dukkan tadarru'i da kushu'i da ainihin dukkanin kaskantar da kai. Shi ma Ubangiji idan zai masu magana, sai masu magana cikin rarrashi, saboda ya fi kowa son su. Sai ce, fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilm. Yace daga yau, Annabi Nuhu, kar ƙara tambaya na cikin abin da ilimin sa bai zo maka ba. Kai dai tunaninka ka aifi Kan'an, tunaninka to ɗanka ne, iyalanka ne, to mu kuma a wajenmu baya cikin ahalinka, dan bai bi mai tafarkinka ba. Wala tasalani ma laysa laka bihi ilm, inni a'izuka an takuna min aljahilin. Sai ya ce, ya Nuhu, ni ina gargadinka har kullum, ina gargaɗin ko kuma ina maka wa'azi da kar ka zama wato daga cikin mutanen da suke aikata hukunci cikin abin da ba su sani ba. Mun gane ko? Ina gargaɗinka, ina maka wa'azi, kar ya zama kana yin hukunci cikin abin da iliminsa bai zo maka ba. Ba jahili irin nawa ko naka ba, ba irin wannan ba, abin da iliminsa bai zo maka ba. Mun gane ko? To Annabi Nuhu kuma nan take ya karɓi hukuncin Ubangiji. Annabawa da muminai da salihan bayi abadan ba sa ja da hukuncin Allah.
Gaskiya ne.
Duk abin da Allah ya yi, annabawan Allah kawai suna yadda. Duk yanda suke son abu, idan Allah baya son abu, nan take suke kin abu. Duk yanda suke kin abu, da Allah ya so abu, nan take soyayyar abin Kuma ainihin take tabbata a cikin zukatansu. Sai Nuhu ya ce,
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قال ربي، annabi Nuhu sai ya ce, إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم. Ya Allah, ina neman tsari a wajenka daga yau. Allah, kar ka ƙara yadda in tambaye ka cikin abin da bani da iliminsa.
La ilaha illallah.
Allah, kar ka bari in ƙara tambayar ka cikin abin da iliminsa bai zo min ba. وإلا تغفر لي وترحمني. Allah, iya wannan tambayar da ne maka, Allah, na san halinka, na san girmanka da matsayin mulkinka. In har baka yi mun gafara ba, baka ji kaina ba, Allah, zan iya kasancewa cikin waɗanda suka yi asara. Kuma na tabbata Allah ba za ka kaddara hakan ba, saboda annabawa suna da isma. Su annabawa Allah ya ba su isma, su ne ya ba su kariya daga saba masa. Amma duk da haka shi annabi, saboda ya fi kowa sanin Allah, a ƙa'ida ko kai wanda ka san Allah malami, ya kamata ka fi wanda bai san Allah tsoron Allah ba. Yasa kowa al'adance yau idan malami ya abu sace malami ne fa, dalili al'umma sun kyautata ma zaton wai ka fi su sanin Allah ne. Tun da kai ka fi kowa sanin Allah, to ka fi kowa jin tsoron Allah. Yasa ba a so a ga mutumin da ya sifantu da ɗabi'u na addini yana aikata abin da jahilai za su yi koyi da shi. Kun gane ko? Kar ka yadda kai abin da wani wanda ba kai ba zai koyi da kai. Duk abin da ka san yin sa kai a wajenka da malamin addini zai iya kawo kaskanci ga addinin musulunci ko na kasu ga girman malinta, abin ko da ba ƙarar haramun ba ne, amma a al'adance ne ake kyamar abin, to ka bar shi. A al'adance ne kawai ake kyamar abin, ba a so a ga malami yayi, amma a shari'ance ba haramun ba ne, amma al'adar garinku kar ka yi. Yanzu misali zan bayar, ka bar kitso a ka, yin kitso a ka a shari'ance ba laifi ba ne ba, babu laifi. Har ma za mu iya cewa ya tabbata a sunna tunda annabi ya yi kitso a kansa ahyanan. Ta ba yanzu idan ka duba mu a nan al'adarmu, tunda ba wajibi ba ne yin kitson a al'adace, zan kai balarabe ne can area su kana da gayi na ga mutum ya murɗe kayansa kawai ya gyara ya raba shi biyu, normal. Amma yau in zubo kitso ranar juma'a in hau mimbari, kafin in a gama kiran sallah an baje an bani. Eh? Eh, ya zubo kitso ya zo ran juma'a hau mimbari, kafin ladan ya gama huɗu ba, ya gama kiran sallah in kama huɗu ba, duk an baje an bani. Ba fa shari'a da taka ba, al'ada da keta, saboda abin bai dace da wai limamin juma'a ya kitso ba.
Gaskiya ne.
Mun gane ko? A da kamar shekara kusan 20 da suka wuce can da jimawa, lokacin muna ƙuruciya muna zuwa kallon bol. Abin da ya sa na daina kallon bol, wata rana mun je gidan bol, sai wani mutum mun fito sai yake cewa, "Kai malam, ba na son kallon bol ɗin nan." Shi mutumin da kansa sai ce duk lokacin da ya zo gidan bol kallon bol ransa yana ɓaci. Sai ce amma idan ransa ya ɓaci, idan ya waiwaya ya ganni, sai ce, "A to ga wani ma." Eh, zai ce kuma lokacin ni ka gani bana cikin wasu malamai da za a nuna an da kyauta mun zato dai kawai abinda na fi shahara da shi a wata lokacin kawai malamin Qur'ani ne kawai.
Ƙwarai ka ana tashe musa.
Eh, lokacin din da ake basa za mu je mu buga ta, duk wani abu Qur'ani muka shahara da shi a lokacin. Sai ce, "Kai, an ci gaba da kallon bol, ina ga wani ma." A raina na ce, "Kai, kai, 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 kai."
Na haƙura.
Yanzu har ina da darajar da wani na aikata abin da ba daidai ba yake in ya gane na su. Na ce to na daina. Tun daga ranar ban ƙara shiga gidan bol ba har yau.
Allah.
Kusan shekara 20 har yau ban ƙara ba.
Allahu akbar.
Gwara da aka yi haka. Eh, gwara da aka yi haka. To kaga, to duk wani abu wanda kaga wannan al'ada ce aka taɓa ba wani abu ba. To duk abin da zai taɓa al'ada, in kana da wata sima ta musulunci, kar ka yi shi.
Ka bar wa wani ya je, ko da ba haramun ba ne ba. Mun gane ko? To, na'am. Innahu, me muka ce?
Wa tarhamni akun min al
Wa kuma yau to su annabawa sai zama duk abin da suka yi tsakaninsu da Ubangiji, to dan take sai su dinga rarrashin Allah kuma, saboda mai sanayyar su da Allah, su samu dai su gyara tsakaninsu da Allah. Kar ka manta fa Annabi Yusuf, wanda lokaci ba zai ba mu kai kissarsa ba, tun da yau sauran kwana 2 mu rufe karatun. Kalma ɗaya ya faɗa, kalma ɗaya ya faɗa lokacin da yake cikin fursuna. Allah ya ƙaddara zai yi zama shekara 1 a fursuna. Da ya faɗi kalma ɗaya sai da ta koma shekara 7, yadda aka masa horon shekara 7. Shine bayan ya gama fassara masa mafarki, an ɗauki ɗaya an je an kashe, an yafe ɗaya, ya koma zai ci gaba da bawa sarki giya. Da zai fita sai ya ce wa qala allazina ja minhuma, a'a ba shi ba, wa qala lil ladzi zanna annahu najin minhu mazkurni inda rabbik. Kawai da ka ce mar in ka je ka tuna wa sarki cewa fa ina nan, kawai iya kalmar da ya faɗa ke. In ka koma fada ka tuna wa sarki labari na cewa ba Yusuf har yanzu yana fursuna.
Fa ansahu shaytanu
Iya wannan kalmar, fa ansahu shaytanu Zikr rabbi, sai mantar da shi.
zikra rabbi.
Falabisa fi sijini biɗa sinin, sai da ya zo na shekara 7 a nan. Kuma Annabi Nuhu tsawon shekara 7 ɗin nan kuka yake yana tuba. Da ya ce ka tuna wa sarki cewa Yusuf yana fursuna, kuka kawai yake, yana faɗin kalmar nadama ta zo masa, yana ta kuka yana nadama cewa me yasa ya nemi alfarmin wani Allah, shi da yake annabin Allah, har zai ce a tuna wa sarki cewa yana nan, bayan kuma shi ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya, kuma yau ka ce har ka sare ka ce a tuna wa sarki ina nan. Bai daina kuka yana sun kui da kai na sujada ba sai da aka aiko mala'ika cewa an yafe masa. Kuma duk da haka ranar fitan da aka zo aka ce sarki yana kiransa, sai ce ka koma ka ce wa sarki mai labarin 'yan matan gari, ma ba da lissotin lati qattana aydihun, menene labarin 'yan matan nan, ni ba zan fito ba. Sai da komai ya wuce sannan ya fito. To su annabawa haka suke, kalma ɗaya idan suka faɗa wacce suke ganin cewa su a matsayinsu sun wuce su faɗa wa Allah wannan magana, to sun fara nadama kenan, sun fara nadama. Hatta wannan kalmar a gobe kiyama Annabi Nuhu yana jin kunya ya haɗu da Allah akan wannan kalmar da ya faɗa, yake cewa ina ɗana, yana jin kunyar ya haɗu da Allah a gobe kiyama. Annabi Yusuf yana jin kunyar ya haɗu da Allah a gobe kiyama dan ya ce a tuna wa sarki yana nan. To ina kake kai?
Wallahi Allah gafarta mana.
Me ce a faɗa wa honorable babba na shinkafa mu bata zo ba, a faɗa wa honorable bana sigan mu bai zo ba, a buga wani waya a ce fa ina nan. To kaga mu ai ba magana mu ko?
Wallahi.
In mun ji shiru sai mai ta flash. To imanin mu bai kai ba, matsayin mu ba nasu ba ne.
Gaskiya ne.
Mu mun ji wuya waya da kofofi, su kuma wannan ƙofar ta Allah sun wadatu da ita, mu ma dai mun wadatu da ta Allah, amma dai mu muna neman taimakeke ne a tsakaninmu. Mu matsayin
Gaskiya ne. Ba kai matsayin manya.
Eh, mu matsayin mu bai kai wannan nasu ba, su annabawa ne. Na'am.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Allahu akbar.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Ruwa ya ɗauki, an ba da tabbacin cewa ƙasa ta buce, komai ya daidaita, jirgi ya daidaita akan dutse. Shi ke dan Allah sai ce ya Nuhu ihbit, to a sauka kuma a fita yanzu, bi salamin minna, wato da aminci daga gare mu. A sauka ya Nuhu, a sauka cikin aminci, takawa ka lafiya. Allah da kansa yake wa Nuhu kirari, yana ce a sauka ya Nuhu, Da aminci daga gare mu, in ji Allah, wa barakatin, da kuma albarka. Duk abin da zaka ka nemi aminci daga Allah, daga albarkar Ubangiji.
Gaskiya.
Nuhu aka ce sauka cikin aminci tare da albarka. Wa ala umamin ma'ak, tare da kuma wannan jama'ar da suke tare da kai na mutane da dabbobi. Wa umamun, wa'ancan kuma jama'a da na halakar da su.
Sanumatti.
Na'am, wa umamun ko?
Sanumatti'uhum.
Wato sai kuma al'ummatan da suka koma, waɗanda suka rayu cikin kafirci a wannan duniyar, su kuma sanumatti'uhum Sai wa masu minna azabun alim, su kuma za mu je da su daɗi a wannan duniyar.
Summa yamassuhum.
Duk wanda ya bijirewa Allah, Allah bai haramta mar jin daɗi a duniya ba. Ka gama saɓonka, kar kai mamaki dan ka ga mutum yana saɓo yana jin daɗi, kar kai mamaki, ba komai ba ne a duniya. Allah zai je da shi daɗi ne, sun mai masu minna azabun alim, sannan kuma ya zaɓe shi, ya shafe shi da azaba mai tsanani a gobe kiyama. Kamar gaddi ya dawo daga Kiskali, lokacin rest house ta yanzu nan akwai lakka ta gaddawa ana karatu. Shi gaddin ya fita tun safe, ya je ya kwama allansa, bai karya bai fita, ya kwama allansa, ya wanke, ya rubuta, ya bayar, aka kai masa layin darasu, ya fito yankan farci, ya koma bai samu komai ba. Ya je aka yi darasu, ya dawo ga yunwa. To shine ya zo wuciya ta bakin kasuwa, daidai masu sai da takalma nan, sai ga inyamuri da shinkafa da miya da kaza a kai. Sai gaddi ya kasa haƙuri, sai ya faɗa ɗan uwansa, ce kaga ko, ka gani ko, ce kaga halin nasa ko? Ya ce in wuni ina karanta mar ƙur'anin nasa, abin da yake so in shi nake, amma ya bani da yunwa. Wannan arne ne, ba abin da ya marka, duba shinkafa. Ai gadin ba fulatani ne.
Allah ya sa.
Mun gane ko? To haka labarin Allah yake, ka gama bin sa kuma ya barka.
Gaskiya.
Saboda kai tare daga gobe kiyama ne.
Gaskiya.
Wani kuma ya gama saba mar a ni'imta shi. Salamatu Yusuf masu minna azabun alim. To haka wannan kissa take ta Annabi Nuhu. Abubuwan da ya faru ya faru, shine ƙarshen wannan kissa. Ya zama bayan sun sauka a duk duniya ba wanda ya ƙara aihuwa, sai wannan ƴaƴayen nasa guda uku wanda mun faɗa, su ne suka ci gaba da aihuwa har aka samar da mu. Bayan Annabi Adam an shafe duniya, sai ya zama tsatsan Annabi Nuhu su ne kuma suka ci gaba da jagorantar duniya har a naɗe ƙasa, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Yaqtin, waja'alna zuriyatahu humul baqin. To sai zama zuri'ar Annabi Nuhu shine Abul Bashir As-Sani, uban mutane na biyu bayan Adam sai Nuhu. Duka tsatsan Annabi Adam abin da ya saura Nuhu ne kawai. Shi kuma Nuhu tsatsan sa mutum uku nan su suka haifi kowa da komai. Mun gane ko?
Na'am.
Domin muna duka jikokin Nuhu ne. Sa zaka ji da tun muna yara irin masu bara suna cewa annabi jikan Nuhu. Ta annabi jikan Annabi Nuhu din ne. Saboda mai jinin Annabi Nuhu ne. Duk wanda ya rayu bayan Nuhu daga ainihin Annabi Nuhu ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin tsatson Sam dan Nuhu ne. Shine kakan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ita ce ƙarshen kissar Annabi Nuhu. An zo an rayu kuma bayan ruwa ya ɗauke shekara 300 da wani abu da 30 da wani abu, sannan Annabi Nuhu ya yi wafati. Sai zama akwai shekara 2000 da wani abu tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam, shekara 3000 ba kaɗan. Sai kuma aka ɗauki lokaci ana kan tauhidi, ana ɗaya ta Allah da bauta, ana komai da komai, har sai da shirka kuma ta dawo, sai aka turo Annabi Hud, wanda gobe za mu fara kisar Annabi Hudin kuma. Kawo aya ɗaya.
Yawwa.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Allahu akbar.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
To mun baro can mun dawo Makka wajen Annabi Muhammad.
Allah sallallahu alaihi.
An gama ba manzon Allah labarin dan uwansa Annabi Nuhu, kakansa.
Allahu akbar.
Ya ji daɗi wajen farin ciki yayi, wajen kuka yayi, sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce tilka min anba'il ghaib. Duka wannan labarin da aka baka ya Rasulullah min anba'il ghaibi, daga labaru ne na gaibu wanda ba wanda ya san su in ba mu ga gaya mar ba.
Allahu akbar.
Wannan labarin su masu Attaura da Linjila da sauransu ba a samu cikakken labarin nan a hannunsu ba. Sai ga wanda bai taba zuwa makaranta ba, bai taba koyan karatu a hannun wani ba, bai taba koyan rubutu a hannun wani ba, ba a taba ganin yana rubuta wani abu ba, sai ga shi ya ba da labarin cikakke fiye da abin da suka sani a Attaura ko Linjila. Allah sai yake faɗa masa tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Nuhiha ko? Yawa, nuhihi yana can gaba Yusufa ko?
Gaskiya.
Yawa, nuhiha ilaik. Wannan daga cikin labari ne na gaibu wanda muka yi wahayinta zuwa gare ka. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuk min qabli hada. Wanda kai ya Rasulullah kafin wannan ranan baka san wannan labarin ba, da kai da jama'a taka duk baku san wannan labarin ba. Abin da yake hannunsu kama kama ne kawai, amma cikakken labari ingantacce shine wanda muka baka a yau, wanda kai da baka san shi ba sai da muka sanar da kai, al'ummarka ba san shi ba sai da muka gaya maka ka gaya masu min qawli hada. Amma duk abin da suke maka ya Rasulullah, su zage ka, su cutar da kai, su aibata ka, su cutar da sahabbanka, kar ka damu. Fasbir, kai haƙuri. Innal aqibata lil muttaqin. Ƙarshe dai, ƙarshen al'amari yana ga masu jin tsoron Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka duk wanda yake da imani ya ƙoƙari ya riƙe imaninsa.
Wallahi.
Ranar mutuwa kawai ake so ka mutu da imani.
Wallahi.
Kar ka yadda talauci ya sa kai wasa da imaninka.
Gaskiya.
Kar ka yadda talauci ya sa kai wasa da addininka. Kar ka yadda kuma giyan mulki ta zuke ka kai wasa da addininka. Duk rintsi duk ya kai dai ka ji imaninka yana nan, saboda imanin shi yake ba da fa'ida ranar fitar rai. Wal aqibatu lil muttaqin. Kai haƙuri ya Rasulullah, a jure kawai, ƙarshen dai shine na masu jin tsoron Allah.
Allah.
Duk abin da ga Allah yana ba mutane a duniya, wani a bashi gidaje, motoci, dukiya, idan ka ji kuɗin da aka ba wani sai ka ta mamaki, ko yaushe suka tara wannan kuɗin mutane. In ma baka yi aune ba, ka ce wai kai ko baka da wayan neman kuɗi ne. Za ga mutum wanda ya fara hu sai a tara masa, kai kuma ka ɗaure, ka yi adashe, ka yi wane ne, ka sa hannun jarin, amma shiru.
Gaskiya.
Sai ga ƙarshe ba ku ƙare faɗa da uwar adashin. Mun gane ko? To duka wannan kare dame ka, kai dai riƙe imaninka.
Gaskiya.
Ranar mutuwa ake so ka cika da imani.
Gaskiya.
Wal aqibatu lil muttaqin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ba manzon Allah haƙuri da kisar Annabi Nuhu. Kuma da ba mun ce kissa ce guda bakwai a cikin wannan surar.
Ƙwarai.
Mun yi ɗaya. Ba mu sani ba Ladi Litinin za su ishe mu mu gaba ba za su ishe mu gaba.
Sai daga Adawa.
Ba za su ishe mu gaba kisoshin nan ba. Mun yi ɗaya, gobe za mu yi Hud, in ta kare Annabi Salih, in ta kare Annabi Shu'aib, Annabi Ibrahim, in ta kare Annabi Shu'aib, in ta kare Annabi Musa. Kisa bakwai ce a cikin sura ɗin. Amma insha Allah ko mun rufe karatu za mu ringa yin karatun tafsirin, ba za mu tsaya ba. Ko Alhamis Alhamis ne za mu ringa yi insha Allah. Da ai muna yi ko gobe?
Gaskiya ana yi da.
Insha Allah za mu ringa yi da daren ko Alhamis Alhamis kafin na gaji. To Allah ne kada gajiyar da mu.
Amin.
To za mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Alhamdulillah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. Ki kama koma lallami. Allah ya saka.
Amin amin. Wa alaikum salam. Amin.
Mai tambaya yana cewa wai malam, wai sallar tarawih da mutum ya cikin jam'i da kuma mutum ya yi gida, wani ya fara?
Na'am. Tunda falala ya nema, yayi ta a gida tafi falala.
Gaskiya ne.
Yayi ta a gida tafi falala. Amma in kai ta a masallacin ko a gida ba a ce ba lada ba. Ai fifiko ya ce ko? Ta yi ta a gida tafi. Yawa insha Allah.
Shi kaɗai ne.
Ba bi wani ƙarin bayani ba, ka yi ta a gida ya fi.
In ya san ko ba zai iya a gidan ba, ya zo masallaci.
Ya zo masallaci wallahi.
In ya san zai iya a gidan, yayi kayansa a gida ta. Mun gane ko?
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ba san koma kansa yau fatawar ba.
Ai ko wallahi. Allah Amin.
Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka yadda da mu.
Amin.
Allah ka yadda da ayyukan mu.
Amin.
Abin da yasa muka ce ayi ta a gida tafi, ita annabi yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan an yi sallar tarawih, tunda shi dama nafila wajibi ce ga manzo Allah, kamar yadda azhar da al'asr take wajibi a kanka, shi annabi nafilin dare na wajibi ne shi a wajensa. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Gaskiya.
Ramadan da ya zo sai yi ta a masallaci, sai sahabbai suka taru suka yi da yinsa. Gobe da ya zo sai suka cika fiye da jiya. Jibi sai suka taru fiye da jiya da shekaran jiya, sai ya ki fitowa, sai koma yana yin ta a gida. Da ya fito na ukun nan, ana cikin yin, Jibril zai zo ya ce farilla ce. Da ya fito na ukun nan sallallahu alaihi wasallam, ba za a gama ba sai Jibril ya sauko ya ce farilla ce. To annabi ya fi kowa tausayin mu, ya san ba za mu iya ba. Biyar din mai an kare.
Wallahi.
Da farillan fa ba wai sai a Ramadan fa. Idan kai isha'i da farilla ne ka tashi kai raka'a 11 ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 10 ko ƙarfe 12, da sai ta zo farilla. Amma saboda tausayin manzon Allah da mu sai yake fitowa, sai yake yin kayansa a gida. Lokacin Umar sai ake yi a gida, oh, lokacin Abubakar ake yi a gida. To lokacin Umar suna yi a gida kuma suna zuwa su yi a masallaci. Sai zama amma idan an zo an yi a masallaci, kowa yana yin tasa daban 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 daban. Sai ce to me zai hana ya haɗa ku akan limami ɗaya? Shi Sayyidina Umar. To shine sai ya haɗa sahabbai akan limami ɗaya, Ubay bin Ka'ab. Sai ya jagorance su da Usama ne ko Zaid bin Thabit ne ba? Sai ya jagorance, sai ya haɗa su, suka zama su ne limaman tarawihin irin wacce muke yi ba, wacce ake haɗa da isha'in nan a wuce kuma da Qur'ani. Gane ko? Ba irin ta mudahammatan nan, aya aya, harafi harafi ba.
Eh, ma Sun mana za.
Sun manazar. Dole ne ka bari mana.
Wallahi.
Inda zaka bauta Allah ka natsu kai.
Wallahi.
Kamar wani yake cewa wai mun tsananta a sallan tahajjud, tarawihin mu tun farkon Ramadan muna yin dogayen surori, mun zo mun riƙe mutane, wasu sun gaji sun da zuwa. Ni dai nace in dai zan waiwayo in ga da ladan a bayana, kai ko ba ladan zan yi.
Gaskiya ne.
Don me? Wallahi na yi nazari cikin abin da muke gudanarwa a cikin sallan tahajjud tarawihin mu. Na yi nazari cikin kalolin salloli da aka yi zamanin manzon Allah, ina so in samu wacce ta yi kama da abin da za mu aikata. Ban samu abin da na natsu da shi ba irin wacce muke yi. Ban samu sallan da na natsu da ita cewa ta dace da aikin annabi da sahabbai ba irin wacce muke yi. Shine ai tarawihi tare da isha'i kuma a sa Qur'ani a cikin sallah. Kuma an yi raka'a huɗu a tsaya a huta, shine ma'anar tarwih. In an ƙara yin huɗu a tsaya a huta, ko ai takwas ko ai 12 a ƙara ɗaya. Wannan ya fi dacewa da sunna a iya bincike na, ya fi dacewa da sunna. Amma haga a yi isha'i a tafi yawo da daddare kuma a dawo a yi wani da suna tahajjud ko wani abu, bai kai wannan dacewa da sunna ba. Mu ce ba kyau ba, amma wannan ya fi shi dacewa da sunna da aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ko kuma a zo a haɗa ta da isha'in, amma a yi ta irin fir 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 ɗin nan, wannan ma ba ta cikin lissafi. Irin a hau Concorde, akwai Concorde ko?
Wallahi.
Akwai fijo, akwai waye, ba a iya rabe ba a iya rabe tsakanin ruku'u da sujada da tahiya da waye, wai dan ai sauri a gaba.
Tahiya ma baka yi
To dole ne, tunda nafila ce ka bari mana da ka wulaƙanta ta. In har za ka yi sallah ka kyautata ta, kar ka wulaƙanta sallah. Amma wai in ana wannan fir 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 din, sai ga an fi cika irin wannan masallatan inda za ku zo ku natsu ku karanta Alqur'ani. Yanzu me fi daɗi ka raya da ranka da tilawan Alqur'ani?
Babu wannan.
Yau tun da Ramadan ɗin nan ya kama, kullum izu ɗaya takfa muke, izu ɗaya kawai fa muke ba.
Kullum raka'a takwas, sumuni, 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 sumuni. Izu ɗaya kawai muke. Yau mun yi izu na 25 ko? Yau mun karanta wa ma'abari nafsi. Tun muna cika masallacin nan muka koma sahu biyar, sahu shida, yau sahu ɗaya da rabi muka yi.
Haka su mutane suke.
Yau sahu ɗaya da rabi muka yi.
Farkon Ramadan.
Saura dai huɗu ko biyar, ban sani ba ko da mu ƙara sani da lada ne da.
Allah ya sa.
Mu dai fatan mu Allah ya yarda kawai, mu dai Allah ya yarda da abin da muke kawai.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda shi kenan kawai. Kai naka ba mu kushe ba, baka bar mu mai namu kawai. Mu dai Allah ya yarda kawai.
Amin.
Insha Allah.
Masha Allah. Salata annabi 11.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala